A wata gagarumar lacca da Malam Aminu Kano, babban shugaban NEPU, ya yi a Kano, ya ce jam'iyyarsa tana mai matuƙar alfahari da yaƙin da ta yi wa jama'a wajen tabbatar da hakkunansu a zamansu na duniya. Ya ce da zarar kuwa an fito da sashin taron Ingila bisa tabbatar da haƙƙin ɗan adam, shi kenan talakawan Arewa sun huta da irin shari'ar nan wadda alƙalai suke yi, wadda ba dama ka san irin cajin da aka yi maka, balle ka san sashin dokar da aka ɗaure ka da ita. Ya ce jam'iyyar NEPU babu irin wahalar da ba su sha ba don yaƙin tabbatar da haka. Ya ce a lokacin da muke cewa shari'a ta lalace, ya kamata a gyara, ya kyautu a baiwa talakawa damar saka baki cikin sha'anin mulki, don da su ake mallaka. Waɗansu wawaye na cewa da mu 'yan iska, mu marasa galihu. Amma don dagewar jama'a bisa wannan aiki, gashi mafarki ya zama gaskiya. Ya ce jam'iyyar NEPU za ta yi matuƙar ƙoƙari iyakacin iyawarta ta ga ba a cuci kowane talaka ba, har sai mun iso lokacin da kowa zai san babu wanda ya fi wani sai wanda ya fi tsoron Ubangiji. Da ya juya kan mulkin kai, ya ce abubuwa uku ne suka jawo nasarar saka ranar mulkin kai. Na farko, matsawar da 'yan Najeriya suka yi da kuma irin ɗauki ba daɗi da ɗaliban Ingila suka yi lokacin da ake taron Ingila, da kuma shakkar da shugabannin Najeriya suka yi bisa cewa in ba an saka ranar mulkin kai yanzu ba, watakila wani abu gagarumi zai auku. Malam Aminu ya ce jam'iyyarsa za ta ƙoƙarta ta ga cuce-cuce, talauci da rashin aikin yi sun kau a sabuwar Najeriya. Malam Aminu ya ce a halin yanzu ba faɗa da musayya ne tsakaninmu zai jawo cimma burinmu ba, a'a, sai haɗa kai da juna bisa aikin da zai zama mai alheri ga dukkan jama'ar Najeriya. Ya ce a taron Ingila dukkan shugabannin jam'iyyoyi a Najeriya sun fahimci cewa babu abun da zai kawo Najeriya alheri sai aiki bisa gaskiya tare da fahimtar juna. Malam Aminu ya ƙara jawabinsa da jawo hankalin 'yan jam'iyyarsa su haɗa kansu, su zauna da shirin yin kowane aiki da umarni na jam'iyyar, kuma su ƙara haƙurewa don ɗaukar ƙasa ƙasaitacciya.